Watanni duk duniya ban ga ɗan shegen mutum azzalumi irin Donald Trump ba, na rantse da girma Allah. Ku yi haƙuri, abun ya bani haushi ne, wannan abu magana tashi ta bani haushi ne, shi yasa ne zai. Na rantse da girma Allah, wannan magana abin da Donald Trump yake na cewa wai suna kashe 'yan ta'adda, yake yaɗawa duniya tana ji, wai suna kashe 'yan ta'adda a Najeriya. Mun kashe 'yan ta'adda, kawo yanzu mun kashe 'yan ta'adda kaza a Najeriya, kawo yanzu daga jiya zuwa yau mun kashe 'yan ta'adda kaza a Najeriya. Ji dan shegiya, muke cikin wannan bala'in, ana kashin mutane a cikin ƙasar nan, ana kashin 'yan ta'adda a cikin ƙasar nan, har yanzu muke cikin bala'i. Ana kashin su, da yanzu muna cikin wannan masifar da muke ciki. Ko yaushe 'yan ta'adda sun adabe mutane, ko ina barayi, ko ina ji hake barayi, ake magana to wai ana kashe 'yan ta'adda. Wallahi idan kai jihar nan ta Zamfara, yanda kake jin ta ko ina barayi, ko ina nan ka ji nan wani ya kira ka daga nan wannan ƙauyen ya ce an yi musu kaza, an yi musu kaza, an kashe musu kaza, an wulakanta su. Na rantsa da Allah sai ka ce gaba ɗaya jihar Zamfara barayi ne, sabida matsalar da ake ciki. Kai, abun ya wuce wuri, na rantsa da girma Allah. Wai har yanzu wai yana kiran wai sun mun yi kaza, mun kashe yan ta'adda kaza, mun yi kaza. Don uwa ne dan iska. Allah Ubangiji, Allah ka kaskanta Donald Trump, Allah ka nuna muna faɗuwa te har Allah ka nuna muna mu yayi mutuwa kaskan. Alhamdulillah jama'a, dakarun sojin Sudan suna can suna fatattakar 'yan ta'adda a bakin bodar Chadi, a bakin bodar Sudan da Chadi, suna can suna fatattakar 'yan ta'adda. A yanzu haka ma, kamar yadda labari yake zuwa, dakarun sojin Sudan sun samu nasarar kwato wani gari wanda ake kira da Kulbus, wanda wannan garin yana hannun wa'innan 'yan ta'addan, yana hannun 'yan ta'addan wa'inda suke yunkurin cewa dole dalas sai sun ƙwace gwamnati ta dawo a hannunsu, sannan kuma suke yi ma mutane kisan gilla. A yanzu haka dai dakarun sojin Sudan sun samu nasarar kwato wannan wani gari daga ciki a bakin bodar Chadi. Kamar yadda rahoto yake tahowa, Chadi ta ce ta ji abin nan wani karar fashe-fashe a bakin bodar ta. A kai tsaye nan take Sudan ta fito ta sanar da cewa wa'innan wannan gwabzawa ce wadda aka yi tsakaninta da wa'innan dakarun 'yan ta'adda da kuma dakarunta da dakarun sojojinta. A yanzu haka dai dakarun sojojin Sudan sun samu nasarar kwato wannan garin na Kulbus a bakin bodar ta Chadi. Muna fatan Ubangiji. Wato jama'a, jamhuriyar musulunci fa na kulle masu kai. Wallahi jamhuriyar musulunci na kulle masu kai. Yanda ma suke kama 'yan leƙen asiri na jamhuriyar musulunci, abun yake ba su mamaki. Wannan shine abun da yake ɗarme masu kai. Tun abin nan yanzu haka ƙasar mamaya, ƙasar Isra'ila ta kama ɗan leƙen asiri wannan da kuke gani, ta kama ɗan leƙen asiri wanda ɗan ƙasar Amerika ne, ɗan ƙasar Amerika ne yake yi ma jamhuriyar musulunci leƙen asiri. Wallahi malam, yanzu yanda ma jamhuriyar musulunci take kulle musu kai, na rantsi da Allah abun ya wuce sanin. Abun yana ba su mamaki. Su duk duniya abin da suke gani, su kaɗai ne waɗanda suka san hanyar da za su bi, ko wace irin hanya ce wadda za su bi su abin su yi ma wasu leƙin asiri. Aza suka yi har aza suka yi, su ma wasu mutanen ba su waye ba. Aza suka yi suna mamaki aka yi jamhuriyar musulunci ta gano irin wannan al'amarin. Wallahi yanzu jamhuriyar musulunci tana matuƙar kulle masu kai, tana matuƙar kulle masu kai. Abun yana mugun ba su mamaki.